Wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk a cikin shirin. To har yanzu dai muna cikin kasuwar Ƙofar Ruwa mai albarka da ke jihar Kano, inda za mu ƙara tattaunawa da ɗaya daga cikin membobi na masu harkar gwangwan. To an ce dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunan.
To da farko sunana Auwalu Data.
Ta yaya ka samu kai a cikin wannan shirin kuma baka faɗi sunan kamfanin ba?
Eh to sunan kamfanin nan namu ADS. ADS ta samu suna, A ɗin tana nufin Auwalu, D kuma Data, S ɗin kuma Scrap. Shine sunan kamfanin nan namu.
Wane irin ɓangare kuke a harkar gwangwan?
Muna harkar aluminium, ƙarfe, kwafa, bros da sauransu da batira.
Tun yaushe kake wannan harka?
To ni wannan harka haifata ma tai. Dan ina jin mahaifina kamar shi ya fara wannan sana'a ma a Ƙofar Ruwa gabaki ɗaya. Shi ya kawo ta a cikin wannan sana'a har muka taso, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya zamanto yanzu mu muke akan wannan mu'amala.
Menene gwangwan a taƙaice?
Eh to gwangwan mutane da dama suna kallon ta wata aba ce. Har a dama lokacin iyayenmu suna cewa wai in aka ce kai ɗan gwangwan ne ma sai a hana ka aure. Domin su ne mata wata wannan fahimta ta daban. Sakamakon a da an ɗauka kawai in aka ce wane ɗan gwangwan kamar yadda ake irin masu tsince-tsince kaza kaza su ne ake gani su ne 'yan gwangwan. Kuma ba haka ba ne, harkar gwangwan harka ce ta mai rufin asiri sosai don ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya a cikin wannan sana'a. Ba abin da ba ta mana ba, duk wani abu da ɗan adam yake so wani mataki na rayuwa wannan mu'amala ta riga ta kai mu. Har wasu ma suna ci a ƙarƙashin mu, don mu kanmu yanzu ba mu isa mu ce ga iya adadin mutanen da suke ƙarƙashin mu wanda suke cin wannan albarkacin wannan sana'a ba.
Ta ya kuke samu?
Da injina da irin kayan babura haka dai, to irinsu ne dai haka da sauransu dai ga su nan dai.
A matsayinka na babba a cikin wannan harka, ga ka matashi, wane irin nasarori ka samu a wannan?
Kai na samu nasarori ba ƙalilan ba. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Tun da gaskiya akan da ina ƙarƙashin mahaifina, ina harkokina, ba zan manta ba mahaifiya ina tara kuɗina, mahaifiyata ta tara mun kuɗi ya kai 27,000. Da wannan kuɗin na zo kasuwa. Har wasu suna ganin ya za a ce kamar ɗan gidan wane ya zo yana kame kame yana leburanci, wasu ma suna yi min dariya da 'yan uwana. Suna za a ce kamar ni ina wannan abun. Ina da wannan kuɗin 27,000 a wajen mahaifiyata ta cika min ₦3,000. Kuɗina ya kama ₦30,000 da su na fara wannan sana'a. Yanzu ga shi an kai matakin da gaskiya babu abin da za a ce da Allah. Za ka ɗora kaya tirela tirela, ga yara a ƙarƙashinka. Ga su a garuruwa yaranka ne, a wasu garuruwan ma kana da yara waɗanda duk suna ci a ƙarƙashinka. Gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma mukan ba wa matasa shawara mutum ya yi haƙuri ga duk yanayin da ya samu kansa a cikin wannan mu'amala. Har in dai ka yi haƙuri a cikinta, to in Allah ya yarda akwai nasara sosai. Ka riƙe gaskiyarka da amanarka. Ita wannan mu'amala tamu ba abin da take so iyakaci ka riƙe gaskiya da amana. In dai ka riƙe gaskiya da amana, in Allah ya yarda ko baka da ko sisi, za ka yi mu'amala yanda ya kamata.
Kuma wane irin gudunmuwa wannan kamfanin naku yake ba wa jiha da abokan kasuwanci?
Yauwa, gaskiya na farko abu wannan kamfanin namu yana ba wa jiha gudunmuwa ba ƙalilan ba. Kamar misali ina da yara yanzu waɗanda suke ci a ƙarƙashina. A iya cikin wannan kamfanin ina da mutane a nan sun fi guda 30. To ina tunanin ko a iya nan Allah ya yarda na taimaka jiha, na rage mata raɗaɗin wani abu. Domin an ɗauke kamar an taimaki, mun taimaki jihanmu ne mun rage mata wani nauyi. Kuma ga wasu yaran ma a wasu jihohi waɗanda su ma suna a wannan sana'a tamu, kana tura mutane, kana tura musu kuɗi su tara kaya, a tattara kaya a zo a kawo maka.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa?
Eh to, ƙalubalen da muke samu, ƙalubalen bai wuce abu biyu zuwa uku ba. Babban ƙalubale shine dai wanda muke samu ga jami'an tsaro. Har yanzu mun kasa samun fahimta sosai tsakanin mu da su. Sau da yawa idan aka taho da kaya, sukan tare wannan kayan, kaga wasu sun maida abin kamar sana'a. Wasu ba burinsu a'a su tare wannan kayan su yi bincike su ga a wannan sahihi ne daga yanda aka ce a ɗauko shi. Akwai kayan da aka halatta na 'yan kasuwa ne wanda kowa ya sani na 'yan kasuwa ne. Akwai kuma kayan da an san wannan kayan ba wanda zai same su in ba gwamnati ba. To gaskiya shine dai ƙalubalen da muka fi samu wanda yake damun mu, kuma in Allah ya yarda muna nan yanzu muna ta meeting yanda za mu yi ƙoƙari mun yi solving ɗin wannan problem ɗin.
Idan kun tara wannan kayan, kuna sarrafawa ne?
Muna sarrafa shi, muna kai shi Legas. Idan muka kai shi Legas, kamfani za ta narka a yi wasu abubuwa. In ƙarfe ne, za a yi rodi, za a yi pipe da shauransu. Wasu kuma a narka a sa su a kwantena a kai su waje. A yi motoci, a yi kwanuka rufi, duk gasu nan da sauransu dai abubuwa, ba irin abubuwan da ba a yi.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a ta gwangwan?
Gaskiya tana da alfanu sosai, tana da alfanu sosai a ƙasa. Domin gwangwan tana daga cikin harkoki wanda idan ana magana harkoki ma na ƙasa, wanda idan yau a ce ta tsaya, wasu abubuwan za su iya tsayawa a ƙasa. Domin akwai abubuwan da ake tasarrafi da su, kamar in a ce gwamnati za ta yi aiki, ai bana tunanin gwamnati za ta yi aiki in ba rodi. Dole za ta buƙaci rodi. Idan gine-gine za ta yi, za a buƙaci pipe ɗin da za a yi ƙyamare da menene. To da waɗannan kaya da ake karɓa muke zuwa ake narkawa da su, ake zuwa ake yi rodi da waɗannan pipe ɗin. Hatta da rufin da ake yi na makarantu ko na ofis na wasu abubuwa, da aluminium ɗin da muke kaiwa shine ake zuwa ake narkawa, ake zuwa ake wannan abubuwa.
Duba da a baya, za ka ga ana wa gwangwan wani kallo, duk wani ɗan gwangwan za a rinƙa mishi kallon ko ɗan iska ko ɓarawo. To kuma ya abin yake a yanzu? Sannan kuma a baya za ka ga harkar gwangwan ba ta da value, ba ta ma tsada, ba ta da kayan ba su da tsada a da lokacin a shekarun baya. To a yanzu ya abin yake shi?
Eh to, a yanzu kamar yadda ne muke magana, abu ya zo da zamani. Misali, duk wani abubuwa ya riga ya zo da zamani. Kamar ƙarfe da na nuna miki, da ƙarfe ma in kuka tara ƙarfe sai dai ku je ku nemi wani waje ku ce za ku zuba, kuma in za ku zuba sai dai ku biya. Yanzu kuma fa kai ake bi ma da kuɗi a sai wannan ƙarfen naka domin a sarrafa shi a kai shi wata ƙasa, ƙasar mu ta amfana, wata ƙasar ta amfana, a yi mana wasu abubuwa na daban.
Ya kake ganin tsadar dala da cire tallafin man fetur dangane da wannan kasuwanci?
In to gaskiya muna samun problem duk lokacin da aka ce kusan harkar tamu ma da dala take tafiya. Dan a yau ina jin idan dala ta ƙara da ₦10, to in Allah ya yarda shi ma kayan kamar waya da brass da su aluminium wayannan za ka ga sun motsa. Dan 'yan shekarun nan ne ma kamfani suka daina biya kamar da dala. Dan wasu kamfanonuwan ma idan ka kai kaya sukan lissafi sukan iya biya da dala, domin su da ita suke amfani, suna fitar da kayan kamar waje ne. To idan dala ta yi ƙasa, kaya zai ƙasa, farashinsa zai ƙasa. Idan dala ta tashi, kaya zai tashi.
Wane irin gudunmuwa sana'ar gwangwan take ba wa matasa?
Eh to, gaskiya gwangwan ta ɗibi matasa bila adadin. Bila adadin waɗanda 'yan zaman banza da waɗanda ba su san aikinsu ba, gwangwan ta ɗauke su. Wancan za ki ga yana da yara 10, 30, 20, kuma a nan suke ci, a nan suke sha a ƙarƙashinsa. Mutane da dama sun samu rufin asiri.
Akwai wani shiri da kake na musamman don zamanantar da wannan kamfanin naku?
Muna nan muna ta shirye-shirye na musamman. In sha Allahu dai idan komai yayi ready, in Allah ya yarda za mu sanarwa da duniya, kowa ya san abin da muke ciki.
To wane albishir kake da shi ga kwastoma dangane da wannan kamfanin naku?
In to gaskiya mu dai a yanda muke mu'amala da kwastomomin mu, mukan gaya musu ko da yaushe su ci gaba da haƙuri kuma su juriya akan abubuwa. Wani abin zai same ka na daɗi da na rashin jin daɗinsa a wannan mu'amala tamu. Amma in sha Allahu in dai ka yi haƙuri komai zai wuce. Kuma kwastomomin in Allah ya yarda muna iya ƙoƙari wajen muga mun kyautata musu na abubuwa daban-daban.
Ya yanayin mu'amalarku da ma'aikata?
Mu'amalar mu da ma'aikata, kamar ɗazu na ɗan so ne muke tsokaci a kai. Matsalar da muke samu da ma'aikata, har yanzu sun kasa fuskanta. A'a, yau wasu kawai sun mai da abin ma kamar sana'a. Yau idan suka ga an ce ga kayan gwangwan an taho da shi, gani suke kamar wani kaya ne kawai sun ga kuɗi. Duk wanda ya gani an ce yau wannan kayan gwangwan ne, kawai kaya ne yake gani ya ga kuɗi a kansa. Sai ya zo wasu su karɓi su dinga, wasu ma ba ofis za su kai, wasu ba bincike ma za su tsaya su yi abin da gwamnatin ta sa su ba. Su dai burinsu a ba su. To wasu kuma mutanen mu kawai dalilin da yasa suke bawa, wani baya son ya ga ya ɓata lokacin sa ya ce sai ya je ofis an tsaya ana wannan, sai ga a ƙware ya ba da ɗan abin da bai taka kara ya wuce ba, ya karya ba, kawai shi dai ya wuce wasa. Kuma ko da wasu akan gaske su suke.
Ƙarshe, wane fatan alkhairi kake da shi ga yaran kamfaninka da abokan kasuwanci gaba ɗaya da ma na jiha?
In fatan alkhairin da zan musu ni dai kamar maganar da nake ta faɗa, ba wani abu da zan ce illa ka ci haƙuri. Haƙuri shi ya kai mu ga wannan mataki. Haƙuri, haƙuri, mutum ya yi haƙuri, mutum ya yi haƙuri. In sha Allahu in dai ka yi haƙuri komai a rayuwa za ka samu duk abin da kake so.
Mun gode.
Ni ma na gode.
Ga mai son mu'amala da Alhaji Sani, ko wane irin tallata kamfanin ka za ka yi, kuma wane irin abubuwa in mutum yana buƙata ya same ka, ta yaya za a same ka?
To, muna nan a Ƙofar Ruwa, kuma a jihohin da duk mutum yake muna da kamar branch. Jihohin da suke kusa da mu, Katsina, Bauchi, Jigawa, Sokoto, Zamfara. Duk muna da yara da suke wayannan mu'amala tamu a ciki.